Huwa Allah fa Muhammadu Muhammada. Matuƙar Allah Allah ne, Annabi Muhammad annabi ne. Matuƙar lokaci lokaci ne, to lokacinsa annabi ne. Matuƙar zamani zamani ne, mai juya zamanin annabi ne. Wane ne wannan? Ka ce ɗaya tamkar da malala gashin tinkiya. Wane ne wannan? Ka ce wanda Allah ya ɗauki alƙalamin zunubi daga kansa. Wane ne wannan? Ka ce annabin nan da ifi gaban a bashi sakamako na lada, dan inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Wane ne wannan wanda isa zama ɗalibin Ubangiji? Kowa ƙato ne ibiya masa, shi kuma Allah ne ibiya masa. Ca yake masa sani ƙuri'uka wa Allah maka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. In ma akwai wata kafa da ba a gane ta ba, ƙyale kowa bugi dajin ka ne. Wa qul rabbi zidni, ce ni in daɗa ma ilimi. Ba ne wani ɗa'ibiya maka ba ɗan Abdullah. Waye wannan? Ka ce annabin da Allah ya yi halitta da haskensa. Wanne ne wannan? Ka ce cikakken nan wanda Allah ike bin sa kafa da kafa, duk inda ka ji Allah sai ka ji annabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah walillahi izzatu adi'u Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Daga Allah sai manzan Allah, daga Alƙur'ani sai hadisi, daga zikiri sai salati, daga farilla sai nafila, daga wuta ta Allah ce wannan, sai ina? Sai aljanna, daga azaba sai ceto. Wane ne macecin? Ƙwaya ɗaya tak, Muhammad ya Rasulullah. Shi ne Allah yi mana baiwa da shi. Kafin in ci gaba da magana, Allah iji kan wanda muke majalisin nan da shi na nan gidan, Malam Magaji. Sannan da tsohuwa dattijuwa, Allah yi mata afuwa, ya haɗa ta da manzan Allah. Sannan wa'anda aka rasa ba mu san su ba, Allah kai musu afuwa, ka haɗa shi da manzan Allah. Iyayenmu da malamanmu ga su a zaune, ku yi haƙuri. Zan yi majalisi, 'yan mata kar su yi mana surutu. Na taso ne kaman a haukace, don babu zuciyar da za ta ji ana yaban annabi ta samu nutsuwa. Sannan bayan ba ta samu nutsuwar ba, annabin nan fa iyanan a nan. Wa'alamu anna fikum rasulullah. Bayan wannan, birnin da ika fatuta Allah tana yana nan, Madina nake nufi, inda ita ke ika fatuta Allah yana nan. Lallai annabi ka cika mai jin kai. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In ba dan haka ba, Annabi Isa ko kofatan jakinka ya kai ne, amma aka yi sama da shi. Amma ɗan Abdu, kai kai yadda ka zauna a ƙasa. Ya za ka ce Annabi Isa bai kai kofatan jakin annabi ba? To Annabi Isa annabin Banu Isra'ila ne, ko ba annabin Banu Isra'ila ba ne?
Annabinsu ne.
Ka zauna, ba ni da mutunci yau. Zauna, ai kai ka jangwalo masifar. To waye sa waƙan Madina?
Shi ne. Shi ne. Ƙara lafiya.
Wannan annabin shi Allah ibamu gatan duniya da kiyama. Mai yasa Annabi Isa waɗanda aka bashi shugabance su, ai ko nan basi ba, basi ba, Banu Isra'ila ne, ‘yan ƙanƙani kal aka ɗan san masa su ikula da su. Amma iyayen gidan Annabi Isa wanda suka saka kafin Isa, waila adun akahul huda, waila samudan akahul saliha, waila madiyana akahul shu'aiba. Shi kuma manzan Allah annabin dafa duka ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi.
Linnasi an kullu ma suwallah. Annabin mutum, annabin aljanu, annabin dabbobi, annabin tsuntsaye, annabin duwatsu, annabin bishiyu, annabin yanayi, annabin wata, annabin rana, annabin sammai, annabin ƙasai, annabin ciki, annabin waje, kuma annabin Allah. Kai kuma waye annabin ka? Ice ni ne annabin kaina da kaina. Ya Muhammadu Rasulallah, ni ne annabin kaina da kaina. Wannan lalle ka cika mai jin kai. Ɗan Abdullahi, ka zauna a duniyan nan har mu ɗau kafa mu tafi mu je mu ganka a kwance a Madina kana ƙanshi. Wannan wani irin jin kai ne? Au ya fi kowa a wajen Allah, ka ce ba a tuka imani sai da shi. Duk la ilaha illallah ka ɗan wuta ne. Wallahi sai ka cika da mai gida. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, wannan kalmar ko da Kirista zai iya faɗarta. Ya shaida Allah nawa ne?
Ɗaya
ne. Isa ya zame cabinet ne na Allah, ko kuma ƙanin Allah ne, ko kuma kai, ko kuma an fahimta ƙanin Allah ne, ko suna cewa ɗan Allah ne, ko suna cewa akwai wani wata alaƙa tsakaninsa da Allah. Annabi Isa wannan la ilaha illallah ba ta cika sai da manzon Allah. La ilaha illallah in ka faɗe ta ɗan wuta ne kai, sai ka cika da mai gida. Da haka yake cewa wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ardi sayaqulunna Allah. In ka tambayi duk abin da ka tambaya wa Isa mai ƙasa, Allah da bakinsa ya faɗa a bakin sakataransa, wa ma yandiku. In ka faɗa ɗan Abdu wa ya faɗa? In ka faɗa wa ya faɗa? In ka bamu Allah ne ibamu. Ta yake maka innal lazina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wai menene ya fi ka abun Allah? Ice babu. Au har Qur'ani ka fi shi, ce ni ne malamin littafin, ni ne da aya ɗaya na cika littafin, ji annabi. Wace aya ce? Ice wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya ce a yi a yi, in ya ce a bashi a bashi. Sai na duba Qur'anin kaf, sai na ga ban ga zaman tahiya ba. A ina aka samo? Ice an samo ne a bakin mai littafin, malamin littafin ne isa. In kuma ka zo sallah baka yi tahiya ba, ya sunanka? Tsinanne kawai. Ba dole kai ba, amma akwai ta Qur'ani? Babu. Na laluba mun je Maka, duk mun je Madina, mun ziyarci annabi, amma na gaya ake sa zani a ɗaure haka, a yafa mayafi, namiji ya koma mace. Me yasa? Na ga an ce min da kawai mu je aikin hajji, amma ya aka ban ga ɗaura zani ba? Ice a'a, mai littafin ne, ubangidan littafin ne ya kafa kuma ta kafu. In ka je aikin hajji, in ka je kai da kayan jikinka, ya sunanka? Tsinanne, dan ka ki yadda da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da na duba daga ina ne ai Allah bai faɗi annabi ba, sai na duba na ga duk inda na ga Allah shi kaɗai sai in ga azaba ce. In ina so in ga Allah da annabi da daɗi, sai in ga sunan annabi ya shigo. Allah ya ɗau zafi ya ce inna baɗasha, inna baɗasha la shadiyyat, inna baɗasha, haƙiƙa ni Ubangiji rabbuka Allah kenan, kafin ɗin tawaye tawaye, haƙiƙa Ubangijinka ɗan Abdullahi ya iya kawo mu. Inna baɗasha rabbuka la shadiyyat, haƙiƙa Ubangijinka lallai mai shadidin baɗashi ne, ya fi kowa iya kawo mu. Don haka sai na ji kafin ta shigo, tun da na ji kaulasan ya fasa kai, na san babu azaba. Ya Muhammad ya Rasulallah. Bayan wannan na laluba na ga Allah ta yake maka gashi nan ɗan Abdu ne, imani baya cika sai da shi. Na tuna wani sahabi Ana ce masa Ibn al-Hammad. Mutuwa ya zo yi, akai ya faɗi la ilaha illallah ya kasa. Manzon Allah ya tashi Bilalu da ƙanin mai la ilaha illallah.